Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alaƙar Mu, kashi na 18. Ɗakin su Nadiya ya so mu shiga, Umma ba ta nan, ta fita duba Zainab. Daga Nadiya sai Nabiya da take gefe, sai faman murmushi take ita kaɗai. Da sallama ya shiga, suka amsa mishi da sauri. Nabiya ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya," ya ce yana mai ɗauke kanshi. Kallon Nadiya ya wacce daga ganin sa ta soma turo baki tamkar wacce aka yi wani abu. Ɗauke idanuwansa ya zuciyarsa yana cewa 'yan rigima. A sace ta kalle shi sannan ta ce, "Ina kwana?" Shiru ya bai amsa ba, sai ya yi ma kamar bai ji me ta ce ba. Jin shiru ya sa Nadiya kallonsa tare da sake cewa, "Ina kwana?" Ta faɗa da ɗan ƙarfi. "Sai kin ga dama za ki gaishe ni, ba zan karɓa ba," ya faɗa yana mai haɗa ruwan allura. Kallon shi ce tare da waro idanuwa ta ce, "Mene maka da za ka yi min allura?" Ta faɗa idanuwanta na cikowa da ruwa. Kallon ce sai kuma ya saki murmushi ya ce, "Zan yi maganin rashin kunyar ki ne. Kullum zan miki allura uku," ya faɗa yana karasowa gaban gada. Hawaye ne suka zubo daga idanuwanta tare da haɗe hannayenta waje guda. "Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba, na tuba, please kakkai min allura. Ba na so," ta faɗa tana fashewa da kuka. Zaro idanuwa ya tare cewa, "Ki mun shirin nan. Ki mun shiru, kin san ba na son kukan nan naki." Shiru ta yi tare da sa hannu ta fara goge hawayen. Sai da ta gama sannan ta kalle shi. Kujera ya ja ya zauna sannan ya ce, "Me yasa daga shigowa ta kika turo min baki?" "Ba zan sake ba," ta faɗa murya na rawa. Murmushi ya ce, "Oke, yanzu tashi ki taka na gani." Idanuwa ta waro ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, ba zan iya takawa ba. Kafar za ta sake karyewa." Wani gayataccen murmushi ya sannan ya ce, "Oke, kina son allurar kenan." Miƙewa tsaye ya yi tare da ɗaukan allurar da ya ajiye. Kallon shi ce da sauri ta fara ƙoƙarin sauka daga gadon. A hankali ta ajiye kafafuwanta a kan sannan ta fara ƙoƙarin miƙewa. Bai kula ta ba sai da ɗan matsawa da ya yi don ta samu fili sannan ta miƙe tsaye. Ƙafa sai rawa take, hawaye ta goge, wasu suka sake zuwa tare da sake kallon shi. Murmushi ta gani akan fuskar shi, hakan ya sa ta haɗe fuska tare da cewa, "Mugu kawai," a cikin zuciyarta ta faɗa. Gadon take dafawa tana daga kafar hankali tana ajiyewa. Da sauri ya ƙarasa jikin gadon ya ce, "Kar ki taɓa gadon nan, da kafar ki nace ki tafi." Kallon shi ta tare da goge hawayen. "Mugu kawai, ba zan taɓa yafe maka ba," ta faɗa a zuciyar tana ɗan daga kafa. A haka har ta je bakin ƙofar ɗakin ta dawo da ƙyar. Dan ta mugun gajiya sai faman haɗa gumi take. Sai da ta dawo ta zauna sannan ya ce, "Da kyau, saura kuma na yamma haka zaki fara kafin ki fara fita waje kina zagaya asibitin nan baki ɗaya." Bata san lokacin da ta murguɗa mishi bakinta ba tare da turo bakin. Sai kuwa tsaya kallon ta yayi. Tana matuƙar burge shi. Sai da ya ɗauki sakanni haka sannan ya ɗauke idanuwansa tare da sakin murmushi. Kallon shi Nadiya ce ba tare da ta ce komai ba. "Yarinya kenan. Ni fa taimakon ki nake. Ke da kika bi kika takura wa Umma ki yi ki warke a yi miki aure, ai duk ta faɗa mun. Kuma shi ma saurayin naki ya faɗa mun. Kin ɗaga mishi hankali a sallame ki a yi auren ku. Duba ki karamar yarinya da ke sai mugun san aure," ya faɗa yana mai juyawa ya bar ɗaki. Murmushi ɗauke akan fuskarsa. Nadiya kuwa buɗe baki kawai ta tana kallon Saif sai hawaye da yake zubowa daga idanuwanta. Nabiya da take zaune tun ɗazu take kallon su. Ta ce, "Wane ne saurayin naki, Nadi?" Kallon ta ta ce, "Wallahi ƙarya yake mun Nabi. Wallahi ban san da wannan maganar ba," ta faɗa tana fashewa da kuka. "Ke ki shiru, ina jin fa tsokana ki kawai yake. Mugu, ba zan taɓa yafe masa ba," ta faɗa tana sake goge hawayenta. "Ke fita ki bar min gidana, na ce ba na son ganin ki, ki tattara komai naki ki bar min. Wallahi yau sai kin fita daga gidan nan," Abba ya faɗa mugun tsawace. Inna Jummai da take durƙushe tana hawaye ta ce, "Dan Allah mai gida ka yi haƙuri, idan ka kore ni ina zan je? Ka san cewa tun ina karama ni marainiya ce, ba ni da iyaye. Ina kake son na je na yi rayuwa? Duk wannan bai dame ni ba Jummai, amma ki fita ki bar min gida tun kan na haɗa miki da duka. Dan Allah ka yi haƙuri mai gida, na tuba, ka yafe ni. Ka bar ni na zauna cikin 'ya'yana," ta faɗa tana fashewa da kuka. "A gidan uban wa zaki zauna da yaran naki? Wallahi su ma tafiya zaki da su. Ba za su zauna min a gida ba, tsinannu marasa albarka, karuwai da barayin banza." Inna Mari ce ta fito daga ɗakin tana ɗaura zanin ta ce, "Yau ni kan na ga jaraba. Mutum yana koraki a gidansa amma sai faman mannewa kike kamar wacce ba ta da zuciya." Kallanta Inna Jummai ta ce, "Yau waya Mari, dan Allah ki mishi magana.
Ya bar ni na zauna a gidan nan, wallahi ba ni da kowa da zan zauna a gidansa. Na Allah ku taimaka min. Dariya Inna Mari ta har da tafi ta ce, a haye duniya sabuwa. Wai yau ni Jummai take kira yaya, a lalle kin ji wuya yarinya. Kin ga dan Allah tattare kayanki da wuri na samu waje, dama a matsa nake. Ta faɗa tana zama akan kujera yar tsuguno. Jummai, ki fitan min a gida tun kan raina ya ɓaci, Abba ya faɗa a fusace. Mike watsayen na Jummai ta ce, zan tafi na bar maka gidanka, amma ka sani wallahi ba zan tafi da yaranka ba, tunda ba da su na zo gidan nan ba. To kar Allah ya sa ki tafi da su, kai ku zo ku fitan min da gida, kowa ya shiga duniya. Ya faɗa yana nuna yaran da suke tsaye jungun jungun hanyar waje. Wai Lami da baka da hankali ne? Yaran namu zaka ce su je su shiga duniya, yaran da ba san komai ba? Yi su je su shiga. Ita wacce ta san komai din ai sun kashe ta. Su ma idan suka shiga za su koya, sun san yadda abin ai yake. Tsabar takaici na Jummai kasa magana ta yi, sai jan yaranta da ce suka shiga ɗaki suka soma haɗa kayan su. Abu yana tsaye kan sai da suka haɗa komai na suka fito da shi gabaki ɗaya. Sannan ya ja ƙofar ɗakin ya sa makulli ya rufe. Sannan ya shige ɗakin Inna Mari yana bambami. Cike da farin ciki Inna Mari ta miƙe ta bi shi ɗakin tare da cewa, mai gida ka kulle ɗakin, ai da ka bar min a buɗe, yanzu zan fara kai kayana. Kallanta ya sannan ya ɗauke kai ya ce, ba zan baki wannan ɗakin ba, ni ma aure zan yi. Ai da sauri Inna Mari ta miƙe tsaye tare da cewa, aure mai gida, baka da hankali ne? Daga korar wannan sai ka kawo wata? Eh, dama ina da buƙatar auren. Dama ne yanzu kuma na samu damar aure zan yi. Mari, aure zan yi. Tsayawa kawai ce tana kallon shi da mamaki jin abin da yake faɗa. Murmushi ce tare da cewa, to shikenan, Allah ka ta lafiya. Gabaki ɗayan su abinci suke ji cikin nutsuwa, babu mai magana a cikin, sai da suka gama aka kwashe kwanuka. Sannan sai ya kalli Mubarak ya ce, yauwa muna jin ka. Gyara zaman shi Mubarak ya ce, jiya bayan mun rabu da na koma gida, mami ta dawo ta mun magana wata kullum take min, ta matsa min akan lalle sai na kawo matar aure nan da sati ɗaya. Idan kuma ba haka ba za su je su tambaya min auren Asiya yar gidan Babba Habu. Ni kuma har ga Allah bana son Asiya. Nabiya yar uwan Nadiya nake so, har mun so maganar da ita ɗazu da ka zo ka gama tare. Kuma alhamdulillah na samu amsar da nake so daga bakin ta, hakan yasa nake son na ji shawarar ku. Murmushi Kasim ya ce, da kyau, a gaskiya ni ma hakan ya min sosai, domin a kallon farko ne wa yaran nan ne ba da tarbiyyar su. Ina maka fatan alkhairi aboki na, ya faɗa yana bubbuga kafaɗar Mubarak. Cike da farin ciki Mubarak ya ce, na gode sosai Kasim, ya faɗa yana kallon Saif da ya shiru yana kallon su. Mubarak kenan, na taya kamar na nima sosai, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ni ma momi ta mun magana akan Nadiya, don ita har sun gama da mahaifiyar yarinyar ma. Duka waro idanuwa suka yi tare da cewa, wawo masha Allah, sai ka ce momi ta sako, alhamdulillah. Murmushi Saif yayi, kana ganin sa kasan yana cikin farin ciki, yace tabbas da alama momi tana son yarinyar sosai, dan cewa ma ta yi nan da kwanaki kaɗan za a yi bikin. Da sauri Mubarak ya ce, ai kuwa ba za ka riga ni ba, a tare za mu yi mu shige a tare, ya faɗa yana dariya. Kallon Kasim Saif ya ce, kai kana son mu barka ne? Ya faɗa cike da zolaya. Murmushi ya ce, to ni da wacce zan aura. Kallon sa Saif ya yi tare da sakar mashi murmushi, sannan ya ɗauke kanshi. Mubarak ma kallon shi ya shiru, sai can kuma ya ce, bai kamata mu yi aure mu barka ba Kasim. To idan Allah ya nufa cewa za mu riga shi auren fa, kaga Malam Kasim ka yi kwante ka rasa mata aure, ka kuwa kawai ka fara shirye-shiryen namu auren kawai. Sai ya faɗa cike da neman tsokana. Dariya Kasim ya ce, ai nake ganin gwara ni akan kai, saboda kai mommy ce ta nema maka, ba da kanka ka nema ba, kuma wa sani ma ko ana son ka tun da ba wani kyan a zuwa gani ne da kai ba. Dariya Mubarak ya tare da cewa, wallahi ku ta tona kanku asiri, ni kan ina jin ku ban da matsala. Kasim, da gaske nake maka, ka nemi shiga wajen Nabila yar uwar su Nabiha, tunda na san dai zolayar mu kake, baka da kowa. Idan Allah ya taimake ka ta so ka shikenan, kai ma ka huta, kaga mu ma mun samu yan uku kyautar Allah. Ya fada yana kallon Sef da ya haɗe fuska. Shiru Kasim ya ɗanyi, sannan ya ce, tabbas ka zo da magana Mubarak, zan je na gwada sa'a ta a wajenta. Ya fada yana kallon Sef ya ce, kai kuma lafiyar ka? Tsaki Sef ya ce, yanzu kuma tsakani da Allah me za ku wani aure yar uwar matar da zan aura?
Ni fa bana son haka, ku bar su kawai ku samu wasu, ni zan shige muku gaba ko yaran waye. Amma gaskiya sai kuma ya shiru. Baki buɗe sai kallon, sannan Mubarak ya ce ikon Allah. Sai to ko zaka haɗe su duka ne ka aura ne? Gaskiya ka tambaye shi Mubarak, ko shi a dole kishi ko me? Wallahi ni yanzu ma ka saka mun san yarinya a raina, kuma sai mun aure su din da izinin Allah. Tsaki sai bai za ta da kau da kanshi gefe. Har ga Allah yana da kishi sosai, shi ba wai matsalar za su aure yan uwan juna ba, matsalarsa ɗaya, yaran suna kama sosai a zahiri. Yace dan ma dai tawa ta fi kyau. Wani mugun dariya suka barke da shi Mubarak da Kasim sai da suka yi mai isar su. Sannan Mubarak ya ce Allah ya kai mu a yi auren, kaga yanda za su wanke su koma kamar ba su ba. Oke, ita kuma tawa matar zama za ta yi a haka ko? Ya faɗa yana kallon su. Sun daɗe a haka suna ta surutu tare da tsokanar juna. Sannan suka miƙe suka bar wajen cin abincin. Bayan sati 6, alhamdulillahi, bayan abubuwa da yawa sun faru a ciki kuwa har da warkewar Nadiya. Nadiya ta warke ras tamkar bata karye ba, sun dawo gida tuntuni suna gudanar da rayuwarsu. Wani sa'in cikin kunci, wani sa'in kuwa alhamdulillah. Sosai Nadiya da Saif suka yi wani mugun sabo, sabo ne amma ba irin ta soyayya. Sabo ne irin na masoya amma kullum cikin fada. Idan Saif suka haɗu da Nadiya to fa sai ya ga ya saka ta zubar da hawaye kafin su rabu. Gashi yana son shagwaban nan tata, hakan yasa idan Nadiya na yi abun yake matuƙar burge shi. Yana ba ta kulawa daidai gwargwado domin kullum idan ya tashi daga aiki sai ya biya ta gidansu da sunan duba kafarta. Daga nan sai ya ta tsokanar ta yana saka ta zubar da hawaye. Tun Nadiya bata saba da shi ba har ta kai sun saba, idan wani lokacin bai zo ba har wani iri take ji. Mubarak da Nabiya kuwa soyayya suke zuba sosai, don Mubarak ya siya mata waya ko da yaushe suna manne suna hira. Duk da kyar Umar ta mishi wayar a cewar ta ba yanzu ba, amma ganin Mubarak din ya nace sai ta yarda ta bata ba dan ranta ya so ba. Kasim ma yana iya ƙoƙarin sa wajen ganin ya gina soyayya sa zuciyar Nabila. Kuma alhamdulillah ita ma ta fada a kogin ƙaunarsa, shi ma kuma ya bata waya kamar yadda Mubarak yayi. Sab ne dai sarkin kishi ya ki yarda ya ba Nadiya waya, duk da shi ma yana buƙatar hakan, amma sai yake ganin ba budurwa ya tamkar rusa soyayyar ka ne. Hakan yasa yake cewarsa ai an saka musu ranar biki ko kuma sai an saka musu ranar biki ko kuma idan an yi auren su. A haka aka zo neman auren Nadiya, ba ƙaramin daɗi al'amarin yawa Abba ba, ganin irin manyan mutanen da suka zo nema auren yarsa. A take ya ce ya bayar duniya da lahira, ko yanzu suke son a ɗaura auren ya amince. Cike da farin ciki ganin daɗi ya ce mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Mun ji daɗi sosai, amma maganar ɗaura aure yanzu bata taso ba, sai dai za mu saka ranar auren nan da sati 4 idan Allah ya kai mu. Yanzu mu ba ku sadakinmu da duk wasu abubuwan da al'ada ya tanadar. Washe baki ya bai cike da farin ciki mara misaltuwa a fuskarsa. Tabbas a cikin ransa ya ji daɗin wannan auren, ganin irin manyan mutanen da za su zama surukansa. Maƙotan Abba wanda suke zaune suka amshi sadakin Nadiya, waɗanda suka ba da 500,000. Murmushi a wajen Abba ba magana, tamkar ya miƙe taka rawa haka yake ji. Sosai ya farin ciki. Bayan sun gama aka rufe taro da addu'a sannan suka tafi. Suna tafiya tare da ɗakin Umma Abba ya shiga sai washe baki yake. Zama ya akan kujera sannan ya kira ta. Bayan ta zo ta zauna ya ajiye kuɗin a gabanta tare da cewa wannan sadakin Nadiya ne aka kawo. Sannan mun saka ranar biki nan da sati 4 idan Allah ya kai mu. Ya faɗa yana nuna mata kuɗin. Kallon kuɗin Umma ta sannan ta ce masha Allah, Allah ya nuna mana lokacin abbansu. Amma kana ganin sati 4 bai mana kaɗan ba a shirye-shiryen biki? Kallon ce ya ce wani kaɗan Zainab, ai babu wani kaɗan da kwanaki suka yi mana. Ga kuɗi nan, ai matsala da babu kuɗi ne yanzu wannan kuɗin ba za mu taɓa shi ba. Rike mana a wajen ki, yanda na ga mutanen nan manyan mutane ne, saboda haka ba zan yi abun kunya ba. Insha Allah zan ba ku mamaki, ya faɗa yana miƙa wa Umma kuɗin. Cike da mamaki da farin ciki Umma ta amshi kuɗin sannan Abu ya miƙe tare da cewa ku fara duk wani shirye-shiryen da ya kamata. Yana faɗan haka ya fita ya bar ɗakin. Da gudu Nabila da Nabiya suka shigo ɗakin suna yi murna suka fara kan Umma.
Umma ma farin ciki take har ga Allah, ita ma tana son ta ga an yi bikin 'ya'yanta cikin rufin asiri, gashi kuma ta kamar mai gidan nasu ya da mutum magidanci kamar kowane mai hankali. Nadiya take ɗaki da tana jin su farin ciki da baƙin ciki ne suka ziyarce ta a lokaci guda. Ta yi farin cikin kawo kuɗin aurenta da aka yi a lokacin da bata yi tsammani ba, sannan ta yi farin cikin samun sa ba matsayin miji. Sai dai kuma mutumin da baya son ta kullum cikin saka ta kuka yake, mutumin da ba shi da wani buri da ya wuce ga tana zubar da hawaye. Goge hawayen da suka zubo mata tai tana mai kwanciya kan katifar su. Me zan gani a jikinki ni da nake da mata kyakkyawa da ita yar duma-duma? Abin da ya faɗo mata kenan, miƙewa zaune tare da yin tagumi. Tamkar wacce aka cinkula ta miƙe tsaye ta nufi jikin madubin su. Hijabin jikinta ta cire tare da kura kan ta ido cikin madubin. Nadiya tana da cika halitta ba laifi. Gashi ba mummuna ba ce, kyakkyawa ce a jin farko, gashi tana da gashi don ta fi suna biya sosai, kasancewar ita ta bi gashin Umma, su kuma da alama na Abba suka biyo. Tana da haske, to me yasa mutumin nan ya kushe ta? Abinda ta tambayi kanta kenan. Zama ta yi ganin babu mai bata amsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.